Idan na tashi zan je in yi fitsari, ƙarshen fitsari na sai in ji wani zafi yana fito min. Ko kuma bayan na gama fitsarin na tashi sai wani ya riƙa ɗigowa ɗis ɗis duk ya ɓata ni har in riƙa shakku shin fitsarin nan ya gama fita gaba ɗaya ko akwai sauran shi. Domin a yayin da na tashi sai in ji kamar wani yana fitowa. Haka nan idan fitsarin ya kama ni ma kafin na yi sai in ji 'ya'yan maraina na suna wani zafi, suna suka na ta can ciki. Ni miji gare ni. Idan muka zo muka yi mu'amala wadda aka sani ta sunnan Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallama, muna gamawa ina tashi sai abin da ya shiga cikin jikina ya riƙa fitowa. Ko kuma idan ana mu'amalar da ni sai in riƙa jin zafi kamar ana barbaɗa mun barkono. Ko kuma idan ma Allah ya sa ciki ya shiga, idan ya zamanto an cikin nan ya kai wata ɗaya ya shiga na biyu, kafin ya kai na uku sai ya riƙa zubewa. Na yi ɓari har ya kai sau uku. Ƙaiƙayin matse matsi nake ji, sai matse matsi na su riƙa ƙaiƙayi, wani lokaci su riƙa ɗaɗewa ko kuma su riƙa yin wani dafara ko su riƙa yin wani abubuwa wanda zai zamanto gurin ya dafe ya yi baƙin ƙirin. Ni kuma bayan gida nake zuwa. Idan na je na yi bayan gida sai ya zamanto ina gama bayan gidan sai wani farin ruwa ya riƙa fitowa daga cikin duburana. Duk lokacin da zan je bayan gida sai wannan farin ruwan ya fito. Ni kuma idan na je ina yin mu'amala da iyalina, kafin ma na kai ga fara iya mu'amala ko bacin ma na zo ina mu'amalar, cikin sakwanni 2, 3, 4 sai in fitar. Ƙuguna ne yake riƙewa, yana yin wani irin ciwo wanda in na zo zan yi sallah da ƙyar, ko kuma kwiɓin cikina nan gefen cikina sai ya riƙa riƙewa. Ni kuma duk ba wannan ba ne. Babban matsala ta shine duk lokacin da zan yi period, zan yi daura, zan yi al'ada, wani lokacin ma sai an ƙara min ruwa saboda azababban ciwon mara. Waɗannan abubuwa da na lissafa su ne asalin sanyi wanda za ku ji ana cewa PID, infection, wane ne, wane ne. Mace da namiji duk suna yi. Duk wanda ya san yana da wannan matsalar sai ya saurara da kyau. Ku je ku haɗa wannan abun kuna amfani da shi, kun san na saba. Duk maganin da kuka ina ta jaddadawa to ana ta gwada shi yana yi. Wannan ma gashi nan ku je ku gwada ku yi. Bi iznillahi rabbi duk waɗannan abubuwan da na lissafa duk sai kun rabu da su. Amma a sani idan kina da miji shi ma sai ya yi. In kana da mata ita ma sai ta yi. Shi ne ƙa'ida. Abubuwa ne za ku haɗa kamar haka. Na farko za a samu tafarnuwa dunƙule huɗu. Tafarnuwa dunƙule huɗu. Za a samu kanumfari ƙaramin cokali. Za a samu kimba kamar ƙwaya 10. Za a samu kajiji kamar cokali uku. Cokali uku. Cokali uku ina maimaitawa. Waɗannan su za a sai a samu citta, citta ko busassa ko ɗanya duk wadda aka samu za ta yi. Sai a samu cokali biyu. Waɗannan abubuwa su za a haɗa sai a sa ruwa lita 1 sai a dafa shi ya dahu kamar yadda ake dafa shayi. In aka dafa shi sai a tace waɗannan abubuwa, waɗannan sun gama aiki. Sai a riƙa sha da ɗumi. Wannan lita ɗayan ana so ki shanye shi kar ya kwana. Kai ma wannan lita ɗayan ana so ka shanye ta kar ta kwana. Haka za ka yi tsawon sati 2, kwana 14. In sha Allahu Rabbi, in dai abin da ya shafi sanyi ne waɗannan wanda na lissafa, za ka yi mamaki, za ki mamaki. Daga ƙarshe za ki ga irin fitsarin da za ki riƙa yi. Kai ma za ka ga irin fitsarin da za ka riƙa yi. Sannan idan al'adarki ta zo za ki ga yadda za ta riƙa fita. Fatanmu shine Allah ya ba ku ikon haɗawa, kuma idan an haɗa ya yi a sanar da al'umma annabi su ma su haɗa kamar yadda kika haɗa kika ji daɗi. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.